Ita mace idan baka kyautata mata, ba za ta, wallahi ba za ta juri yi maka biyayya ba.
Amma sai lallai Ramadan basket
Shine nake kai ka nake gaya maka, kyautata ba sai Ramadan ba. Mu mun ɗauka ne like cewar Ramadan basket wani abu ne wanda in ba a yi ba zai haifar da matsala. A no, ko ba da Ramadan ba, in dai kina buƙatar akwai abin da ya kamata a salary ya ɗauka kawai dan wulla mata 100K ne, 50K ne, abin da A'a, alal misali ne maka, idan ɗan kasuwa ne kawai ya yi la'akari da cewa na ɗan samu wasu kuɗaɗe, kawai ɗan yi mata wani kyauta wanda za ta yi appreciate, ta ji daɗi, ta yi farin ciki a cikin zuciyarta.
Shi kuma da salarinsa.
Soyayya. Allah ya bar soyayya.
Masu bibiyar mu ta wannan shafi, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wani sabon shirin na Dandalin Samari da 'Yan Mata. Ni ne naku Suleiman Ibrahim, wanda ake wa lakabi da Sis. A duk lokacin da watan azumin Ramadana ya zo, a lokacin nan soyayya da yawa alkiyamarta takan tsayawa, inda masoya ke rabuwa da juna, wasu su ƙirƙiri faɗa don kaɗai kada su yi Ramadan basket. Wasu mazan kan gudun hijira su bar masoyansu, wasu kuma za su tsaya gidiga, ba abin da ya dame su, ba za su yi Ramadan basket ba, ba kuma za su ƙi soyayya ba, ba kuma za su nemi faɗa ba. Irin waɗannan su ake cewa mazan fama, maza. Wannan shine abin da za mu tattauna a cikin shirin na wannan lokaci. Menene ya sa mutane suke ƙwallafa rai lalle sai an yi musu Ramadan basket, musamman mata? Mene ya sa wasu mazan kuma suke yin gudun hijira saboda ba za su yi Ramadan basket ba? Menene ya sa lalle sai ka ƙirƙiri faɗa a duk lokacin watan Ramadana saboda kawai ba za ka yi mata Ramadan basket ba? A cikin wannan shiri na wannan lokaci muna tare da babbar baƙuwa da muka gayyato domin tattauna wannan maudu'i tare da ita, Khadija Ismail Ahmad. Khadija, barka da wannan lokaci.
To, barka dai Malam Suleiman, fatan an yini lafiya.
To, lafiya lau, alhamdulillah. To, kin da ji maudu'in da za mu tattauna a ciki. Na farko, ya kike kallon Ramadan basket a matsayinki na mace?
To, a matsayina na mace, da farko dai zan yi sallama ga masu kallon ma daidai wannan lokaci. Kamar yadda Malam Suleiman ya faɗi, suna na Khadija Ismail Ahmad. To gaskiya ni a karan kaina ban ɗauki Ramadan basket a wajen abin tashin hankali wanda zai haifar da rigima tsakanin masoya ba. A tunanina shine cewar idan har kin yarda cewar hakkinki na wuyan iyayenki, bai kamata dan saurayi bai kawo miki wani abu na cikin cokali ki daga hankalinki akai ba. Shi kyautatawa tana ƙara danƙon soyayya, amma kuma rashin kyautatawar ba yana nufin za a iya rabuwa na har abada ba. Kamar zan iya cewa ɓangaren mata zan fara magana a kai. Mu mata mukan ɗauki wani abu ne kamar kishi. Wance ta ce saurayina ya canjan waya, saurayina ya siyan kaza, saurayina ya siyan kaza, ɗaya. Wata ƙawar ma, saurayina ya yi min kaza, biyu. Cousin ko ƙanwa da kuke gida ɗaya, ai saurayina ya siya min waya, ya min anko, ai yanzu ya kawo min kayan shopping da yawa, ko kuma ma ɗauka ta a mota muka je aka yi shopping na Ramadan basket. Wannan shekarar bai kawo miki ba, wata shekarar bai kawo miki ba, shekara ta zo ta uku bai kawo ba, kuma kina ta ganin ana yi wa 'yan uwanki da ƙawayenki.
Da haka sai ta fara jin
Sai ta fara jin cewar ai wannan ba mijin aure ba ne, ba abokin zama ba ne. A'a, ba haka ba ne. Baki san me yake cikin zuciyarsa ba. Duk da kyautatawa tana da daɗi, amma ki yi haƙuri a yanda kika samu mutum, idan har ya cika kyawawan abubuwan da addinin Musulunci da kuma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ki samu miji a dan kyansa, dan dukiyarsa, dangin da ya fito, kuma da addininsa. Amma daga ƙarshe sai aka ce fasbir bi zatiddin, ki aure shi domin addininsa. Shin yana da addini? Idan yana da addini, to wannan addinin kina ganin zai yi tasiri a cikin zamantakewar ku.
Da haka Ramadan basket ba
Yawa, ba wai wani abu ne da zai daga hankali ba. A sannan su kuma ɓangaren maza, na san suna ji na, suna gani na, kyautatawa fa tana ƙara danƙon soyayya gaskiya. Idan ka kai wa budurwarka Ramadan basket, a wajena ba aibu ba ne, because ƙara danƙon soyayya ne, yana ƙara shaƙuwa, ku sake jin a junanku, za ta iya maka kowace irin biyayya. Ita mace idan baka kyautata mata, ba za ta, wallahi ba za ta juri yi maka biyayya ba.
Amma sai lallai Ramadan basket
Shine nake kai ka nake gaya maka, kyautata ba sai Ramadan ba. Mu mun ɗauka ne like cewar Ramadan basket wani abu ne wanda in ba a yi ba zai haifar da matsala. A no.
Ko ba da Ramadan ba, in dai kina buƙatar akwai abin da ya kamata a salary ya ɗauka kawai ɗan wulla mata 100K ne, 50K ne, abin da A'a, alal misali ne maka, idan ɗan kasuwa ne kawai ya yi la'akari da cewa na ɗan samu wasu kuɗaɗe, kawai ɗan yi mata wani kyauta wanda za ta yi appreciate, ta ji daɗi, ta yi farin ciki a cikin zuciyarta.
Shi kuma nawa ne salarinsa? Okay.
To hakan zai sa ita ma duk lokacin da ya ga kamar irin ka san akwai, ya zan ce, kuna son girmama ku maza. Akwai son idan kamar namijin da baya son budurwar shi ta dinga yafa mayafi, idan kana kyautata mata, wallahi in baka son ta dinga sa hijabi, mayafi sai hijabi, duk lokacin da ya ce za ta sa hijabi za ta sa, saboda ai yana faranta mata.
Kamar yanzu idan Ramadan ya zo, idan Ramadan ya zo zan iya ɗinka mata hijabi a matsayin Ramadan basket?
Ya, to ai a musulunci ma ni da su samarin za su ɗauka. Idan ka sai kayan shayi ka ɗan haɗa da ɗan ƙwai, to ɗora Alkur'ani mai girma da carbi, ka ɗaura da dadduma, ka ɗinka mata zumbulelen hijabi. Na rantse da Allah ka riƙe zuciyarta. Hijabi za ta yi sallah ka samu lada, dadduma za ta yi sallah a kai, carbi za ta yi istighfari, ta yi salatin annabi, Alkur'ani kuma za ta buɗe ta karanta. Shin iya wannan kaɗai in ka kai mata, baka kai mata wani abu ba, ai ka kai Ramadan basket. Amma kuma su mata like an ɗauki Ramadan basket abun matsala fa, bara in gaya maka mai haifar da rigimar mace ce in dai azumi ya zo. Saboda tana ganin yes, shi ai wannan ra'ayinsa ne.
A to ba namiji ba ne kenan. Amma yawanci maza ne suke guduwa ai.
To ai ka gane su sun gudu ne saboda ka ɗora musu wancan nauyin.
Okay.
Ita kuma da za ta iya, ki gaya mishi tun before Ramadan ɗin. Shawara ce nake baku yanzu.
Kar ya gudu.
Azumi ya karato nan da sati ɗaya ko kwana 5. Ki ba shi shawara, Ramadan ba zai taɓa haɗa ku faɗa ba. Kina nan soyayya shi na nan a cikin zuciya.
Shi kenan. In dai Ramadan bai ƙara soyayya ba bai kamata ya.
Yawa. Ba ai babban Ramadan shine Malam Suleiman. Ki yi addu'a, ki yi addu'a sosai kamar yadda kuke faɗi an tafi tahajji.
Yeah.
Yi addu'a Allah ya sa azumin mai zuwa kina ɗakin mijinki.
Shi kenan.
To kaga me ake nema? Babban Ramadan basket shine ai a ce kun yi aure, kuna tare, ai faɗa, a shirya, ai wasa, ai dariya. Shine babban abin farin ciki a ciki.
Ma'ana a irin wannan lokacin kamata ya mata su fara kwantarwa da samarinsu hankali akan cewa ba fa lallai sai sun musu Ramadan basket ba.
Kuma sannan fa Ramadan basket ba ka ji. Ba wai fa sannan kuma sai dole namiji ne zai yi ba. Ke ma za ki iya masa Ramadan basket. Baka tambaye ni ta wata hanya ba.
Sabon salo. Yauwa shine ai.
Na ɗaya dama an saba wannan. Za ki gayyace shi shan ruwa, wala Allah da abokanansa. To babban Ramadan basket da zaki masa shine ki dallo masa dalleliyar shadda. Ki haɗo masa da zanna bukar ɗin hula.
Na gode. Na gode.
Haɗe da kwabashu ɗin sau ciki mai kyau. Ki fita da fitarki yadda idan ya ga wata ma ba zai ga yana son ta ba sai ki.
Shi kenan.
To kin riga kin siye zuciya. Ka gaya min saurayin da budurwarsa ko matarsa tana kyautata masa zai je ya auro wata.
A da wahala.
Ya san wa zai auro? Wallahi bai sani ba. Kuma kyautatawa ba fa ana nufin in ya ke kaɗai shi kaɗai zai yi ba. Dan ya kyautata miki, ke ma kyautata masa. Dan wani abin da kika gani ya burge ki a jikin wani namijin, kika ga kuma kina da halin da zaki siya, siyo ki bashi. To hakan zai sa ya ƙara cewar eh, ko da ba shi da shi, ke mai iya rufa masa asiri ce. Kun san ku maza kuna son rufin asiri.
Eh sosai ma. Kowa ma yana son rufin asiri.
Majority yanzu da yawa, majority yanzu da rayuwar ta yi tsada, duniyar kullum sai dai mu ce alhamdulillah. Idan ka ga mace tana irin neman na kanta, tana rufa kanta asiri, kuma tana dan maka wani abubuwan, kana tunanin in aka yi aure ai cewar za ta iya rufa maka asiri ko da yau baka samu ba, da kuɗinta za ta yi maka da jaja mai daɗi ka cika ƙoshi.
Wata rikici ba haka.
Yauwa, ka cika ƙoshi.
Eh.
Kuma sannan idan irin fita za a yi na sha'anin biki, tana ganin cewar kayanka irin sun tsufa, za ta iya fitar da kai tas ka fito kai ma duk inda ya shiga ya ce alhamdulillah, gaskiya mijin wancan suna cikin kwanciyar hankali. Wanda ba a san ita ce ta yi ba.
Kuma ba a san ma ita ce ta yi ba.
Za ka iya gani a dangin miji ma a dinga cewa oh, shi ya ƙare a kanta kullum, kuma ba a san ya rayuwarsu suke ba.
Ko kuma idan saurayi ne a gan shi lafiya lau fes fes, a tunani kamar shi ba ne ba a san.
Ka san ba wai ina ganin yawa, ba wai ina yaban mata 'yan uwana ba, wallahi mata suna da rufin asiri, suna da taimako. Da wuya ka samu macen da za ta dinga kwaye wa mijinta baya, sai dai in tura ta kai tura. Ka san ku maza akwai wanda suke naɗa hannu.
Khadija, wannan wani maudu'i ne mai zaman kansa. Yanzu mu dawo kan Ramadan basket ɗin.
Ai dai ina gaya maka ne.
To su mazan da suke guduwa idan watan azumi ya zo, na ji kin ce ya kamata matan su kwantar musu da hankali su gaya musu ba fa lallai sai sun Ramadan ba.
Sai an kawo ba, gaskiya ne.
Tunda daga guduwan nan ba lallai ya ƙara dawowa ba.
Ai wani in ya tafi ya tafi kenan, ba zai dawo ba. Kuma mai bi kina son shi a cikin zuciyarki, kin cuci kanki. Akan wani ɗan cikin cokalin abu kawai ki sa saurayinki ya tafi.
To amma shi ya kamata a ce saboda kawai ba zai iya yin Ramadan ba sai ya tsere?
Yana ɗan ɗebe miki kewa inda daddare yayi. To shi kuma ai rago kenan.
Ah.
Baka ji aka ce ragon namiji baya zama a inda yake, sai dai ya tsere.
Eh.
Kamata ya a matsayinka na namiji da ka san yanzu kamar kai. Shin ma in tambaye ka, ka shirya Ramadan basket?
A'a, to kuma ni mai tambaya za a tambaya?
Ai shine mu ji domin masu sauraro su san cewar kai ta wani siga kake ba da Ramadan basket.
Eh. A misali to ai wannan sirri na ne ko ba haka?
To gaskiya dai ya kamata mata kar mu zafafa akan cewar dole sai an kawo mana Ramadan basket. Ba wani abu ne da yake haifar da tashin hankali ba. Abu ne wanda idan mutum ya ga yana da hali zai iya kawowa, musamman ma saboda rayuwar da aka shiga yanzu. Kullun tsadar rayuwa, yana da iyaye, yana da ƙanne, akwai abubuwa da zai musu. To dan bai kawo miki ba, kar ki ɗauki hakan a matsayin wai ƙiyayya, ba san ki yake ba. Haka zalika shi ma idan yana da hali, ya san Allah ya rufa mai asiri, ko yaya ne, kamar yadda na ba da misalin cewar zai iya siyan Alkur'ani, carbi, hijab da dadduma ya kai mata.
Ita ma kuma kin ce za ta iya.
To yawa, ita ma za ta iya.
Yanzu ke kin shirya yi wa naki?
Tsaf ma kuwa.
Masu sauraro, da fatan kun ji wannan shawara da Khadija ta bayar, musamman mata. Ba lallai maza ne suke Ramadan basket ba, mata ma suna Ramadan basket. Ku ba daina bari samarinku suna guduwa a lokacin watan azumin Ramadana. Ku kwantar musu da hankali, ku gaya musu cewa Ramadan basket ba wajibi ba ne, ba lallai ba ne. Wannan soyayyar da ita ce wajibi, ita ce lallai, kuma danƙon soyayyar ake buƙata ba ɓallewarta ba. Kamar yadda Khadija ta faɗa. Khadija, muna godiya sosai da dama da aka samu aka shigo.
To Malam Suleiman, muna godiya sosai. Fatan mu dai har kullum shine kamar yadda kuke kiraye-kiraye ya sa mu ji mu yi amfani da shi, da kuma gyararrakin da ya kamata a ce matasa da iyaye a faɗakarwar da ake yi a kafafen yaɗa labarai. Allah ya ba mu ikon gyarawa kuma mu ɗauki darasi sosai.
Fatan idan mun ƙara gayyato ki a maudu'i na gaba za a samu a shigo.
To insha Allah za mu shigo.
Sai kuma mun zo ganin Ramadan basket ɗin da kika shirya masa.
To Allah ya kawo ku lafiya.
Sunana Suleiman Ibrahim, a madadin dukkanin abokanan aiki da suka taimaka wajen ganin shirin ya zo gare ku, Bewaji da Mustapha bin Adam, har ma da Hajar Adam Ladan a Jumawa. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook, TikTok, Instagram da sauransu. Ku danna mana like sannan ku yi sharing, ku kuma bibiyi sauran shirye-shiryen da muka wallafa a shafinmu na YouTube.